Maza masu aure sun fi daɗin soyayya fiye da samari.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
Wata budurwa ta ba da wasu dalilai da ke nuna cewa soyayya da maza masu aure ta fi daɗi fiye da soyayya da samari. Budurwar ta bayyana cewa mace ta fi samun kwanciyar hankali da kulawa idan tana soyayya da namiji mai aure, inda ta bayyana cewa samarin yanzu dole su je su koyo soyayya a gurin masu aure domin an bar su a baya nesa ba kusa ba. Wani bidiyo yana ta yawo a shafukan sada zumunta inda yake nuna cewa wata budurwa 'yan Najeriya tana bayyana cewa ta fi son soyayya da maza masu aure. Budurwar wacce ta ki bayyana sunanta ta ce ta faɗi hakan ne saboda maza masu aure sun fi iya soyayya da kuma kwantar da hankali fiye da samari waɗanda ba su taɓa yin aure ba. A cewar budurwar, samari suna da buƙatar su tsaya su koyi soyayya a gurin masu aure. Ga dai abin da ta rubuta a shafinta: maza masu aure sun fi daɗin soyayya fiye da samari saboda sun iya kalamai masu daɗi kuma ba su ɗora wa mace wahala da yawa. Idan kina soyayya da ɗa namiji mai aure, kin fi samun kwanciyar hankali kuma suna da kulawa sosai. Samari dole su je su koyo soyayya a gurin masu aure saboda gaskiya babu abin da suka sani akan soyayya. Amma idan kina auren mai aure, za ki ga salon soyayya kala-kala da kulawa kamar zai cinye ki.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
Yanzu dai lamarin soyayya tsakanin samari da 'yan mata ya zama sai du'a'i, domin kowa yana soyayyan ne saboda wata buƙata ta kansa. Ba duka ba ne suke soyayya domin Allah.
Sai ya